Masu sauraron mu, barkan mu da haka. Kamar yadda kowa ya sani dai, a al'adar rayuwa komai ya farko zai yi ƙarshe. A yau ne dai Majalisar Dokokin Isra'ila ta kawo ƙarshen mulkin Prime Minister mai suna Benjamin Netanyahu na ƙasar Isra'ila, wanda ya shafe shekaru 12 yana jagorantar wannan ƙasa ta Yahudawa ta Isra'ila. Shi dai Benjamin Netanyahu an kawo ƙarshen mulkinsa ne a sakamakon ƙuri'u da aka kaɗa a majalisa ta dattijai ta ƙasar. Mr. Bennett, wanda shi ne maye gurbin Prime Minister Benjamin Netanyahu, Mr. Bennett ya buƙaci ƙara ƙaimi na Isra'ila a wajen jagorantar Gabas ta Tsakiya, sannan kuma Mr. Bennett yana goyon bayan kisa ga duk wani Bafalasɗine da ya kawo tarnaƙi ga 'yancin Isra'ila. Sannan shi kuma Mr. Bennett ya kasance mutum ne mai haƙidar Yahudanci wanda ya tabbatar da cewar zai ɗaura a kan ayyukan da Benjamin Netanyahu ya aiwatar. Mene ra'ayinku a kan wannan hukunci na sauke Benjamin Netanyahu sannan kuma Mr. Bennett ya hau? Wasu suna ganin dai cewar a tana jika dai wai baƙo ya tafi, amma ashe yana bayan gari. Benjamin Netanyahu ya ja zaransa har tsawon shekara 12 yana mulkin ƙasar Isra'ila. Wannan rana ta kasance ranar ƙarshe ta mulkinsa, wanda ya tabbatar da al'umma cewar zai ci gaba da baima Mr. Bennett goyon baya a duk wani al'amari da yake na wajen yaƙar Falasɗinawa da kuma jagorantar Gabas ta Tsakiya. Kuna sauraron wannan labari ne daga Hausa Global TV, wato Hausa GTV. Idan baka subscribe channel ɗinmu ba tun a baya, muna so ka yi like, ka yi sharing bidiyon mu, sannan kuma ka danna mana subscribe. Idan kuma ka yi subscribe tun a baya, muna so ka yi sharing bidiyon mu. Muna godiya.